Malamai suna da bambancin fahimta akan sujada, yaushe ake yin ta. Bayan duk sun tafi akan abu ne shar'antacce yin sujjadar rafkanuwa saboda an samu wata matsala a sallah. Amma a ina ake yi? Kafin sallama ake yi ko bayan sallama? Ko akwai wanda ake yin kafin sallama, akwai wanda ake yi bayan sallama? Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa dukkan sujjadar rafkanuwa ana yi ne ba'da salami, ana yin sujjadar ne ba'da salam, sujjadar ba'di ake yi. Wannan shine abin da malaman Hanafiya suka tafi akai. Duk hadithin da ya zo wanda ya nuna an yi sallama kafin wato sallama, to tawilinsa suke yi, suna yin tawilinsa, suna masa wata fassara wanda za ta yi da daidai da fahimtarsu. Malaman Shafi'iya sun tafi akan cewa dukkan sujjada qabla salami ce, duk sujjada qabli ake yi, ba a yin ba'di. Haka su ma suka ɗauki dukkan hadisan da suka zo suka nuna an yi sujjadar ba'di, suka ce duk mansukhai ne, an shafe hukuncinsu. Da wasu athar da suka samu daga wajen wasu magabata, wasu tabi'ai, wanda suke nuna cewa a sujjadar rafkanuwa da ana yi kafin sallama da bayan sallama, amma daga baya sai ya zama na cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna na ƙarshe a kansa shine sujjadar wato qabli, shine abin da al-Imam Shafi'i ya tafi a kansa, sai ya zama kamar nasakh ne, wato an shafe hukuncin kenan. Magana ta uku shine magana malaman Malikiya waɗanda suka ce akwai sujjada qabli, akwai sujjada ba'di. Suka ce mun bibiyi dukkan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sujjadar ba'di bayan sallama ƙari ne. Idan annabi ya ƙari a cikin sallah ne yake yin sujjadar ba'di. Haka nan mun bibiyi duk inda manzon Allah ya ƙabli, to mun gano idan ya yi ragi a nan ne yake yin ƙabli. Saboda haka in an yi ƙari a cikin sallah sai a sujjadar ba'di, in an yi ragi a cikin sallah sai a sujjadar qabla salam. Suka ce haka ka'idar take. An gane ko? Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal shi ma ya tafi tare da Malikiya ta wani ɓangare, sai dai ya saba da su ta wani ɓangare. Domin shi a wajensa shine bin nassi a cikin duk abin da nassi ya zo da shi. Inda aka samu manzon Allah ya yi rafkanuwa ya yi ba'adi, to shi ma ba'adi ce a yi a wajen. Tunda annabi ya yi ba'adi, to ba'adi za a yi. Duk inda manzon Allah ya rafkanuwa ya yi qabla salami, to qabla salami za a yi. To amma abubuwan da aka ruwaito, wanda wato abin da ba a ruwaito ba, rafkanuwan da za ta iya samun mutum wanda ba a samu manzon Allah ya yi ba, ballantana a ce qabli yayi ko ba'adi yayi, sai ce to duk nan kuma qabla salami ne. An fahimce shi ko? Ya ce saboda me? Saboda ai ita sujjadar tunda ta sallah ce, me yasa za a yi ta bayan sallah? Waccan ma za mu yi ta ne bayan sallama saboda mun ga annabi yayi bayan sallama. Amma duk wanda muga manzon Allah yayi bayan sallama ba, to kawai tunda dai harkar ta sallah ce, to mu yi ta qabla salami. Haka al-Imam Ahmad ya fahimta shi. Dawud al-Zahiri, ɗaya daga cikin manyan manyan malaman Zahiriya, wanda shine mujaddidi ma na mazhabar, ya ce ni abin da na tafi a kansa shine nassi. Inda aka samu manzon Allah ya yi rafkanwa ya yi ƙabli, a yi ƙabli. Inda aka samu manzon Allah ya yi rafkanwa ya yi ba'adi, to a yi ba'adi. Inda kuma an yi rafkanwa amma ba a ga manzon Allah ya yi ba, ballantana a yi ƙabli ko ba'adi, ya ce to ba ƙabli ba ba'adi. Ana yin ƙabli ne inda manzon Allah ya yi, ana yin ba'adi ne inda manzon Allah ya yi. Duk inda bai yi ba kuma ba a yi. Haka Dawud al-Zahiri ya tafi, da dama shi zahiriya ce zalla. Cikin malamai akwai waɗanda suka tafi akan cewa su fa yanda suka kalli nassosi na sujjadar qabli da ba'adi, qabli da ba'adin nan, suka ce su suna fahimtar kawai jawazul amraini ne. Dukkan abubuwa guda biyu ya halatta. Ay yajuzul amrani, dukkan abubuwa guda biyu sun halatta. Ma'ana kawai in kai rafkanuwa duk wanda ka zaɓa kai yayi, haka suka ce su. In kai rafkanuwa ko kai qabli ko kai ba'adi, duk wanda kai yayi. An gane ko? Wannan ita ce Shine zaɓin al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, kuma shine abin da al-Imam San'ani ya karkata gare shi a cikin sharhinsa na Bulughul Maram a Subulus Salam.